أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu dama da iko don dawowa a inda za mu ɗora a kan darasin da muka ɗauko dangane da abin da ya shafi sallah a wancan sati da ya gabata. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa insha Allahu za mu ɗora dangane da bayanan abin da ya shafi sallah da ƙa'idojinsa da kuma tsoratarwar da Alƙur'ani mai girma ya mana akan waɗanda suka zamanto suna barin sallah. Wanda kuma har a yau ɗin ma ina tare da 'yan uwana wanda za mu gabatar da wannan shiri tare. Da farko ina tare da Malama Hawa Bello Abdullahi. Malama, ahlan wa sahlan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan kuma a gaba ina tare da yar uwa Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama, ahlan wa sahlan. To alhamdulillah, kamar yadda wancan satin muka yi magana, muka ɗauko magana akan sallah wanda malamai suka yi ta mana bayanai, Allah ya saka musu da alkhairi. Malama, dama akan zan dawo gare ki inda za ki ɗora mana bayani akan cikon mutane na ukun nan.
Na ce miki kashi uku ne, dukkansu kuma suna cikin wuta. Sannan kuma sai kashi ɗaya su ne waɗanda su kuma fakalafa min ba'adihi khalfun ada'u salati wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayyan illa man taba wa amana wa amila salihan, to ula'ika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna shay'an. Ba za a zalunce su da komai ba. Su waɗannan dama wannan al'umma da aka ce mana fakalafa min ba'dihi kalfin, sai ɗan baya ɗin nan suka mai ada'u salat, sai suka tozartar da sallah ɗin, sai Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayyan, da sannu za su shiga cikin wutar gayya. Amma kuma Allah mai rahama sai ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba ya aikata aiki na ƙwarai, ya ce to wa'annan za su shiga aljanna, ba za kuma a zalunce su da komai ba. To saboda haka kin ga waɗannan ma suna ciki, kamar yadda Ƙurɗubi ya kawo yake cewa a ƙarƙashin tafsirinsa, sai yake cewa waɗannan mutanen ba a ko'ina ba ne a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za su zo a ƙarshen zamani ne, wato sai su dinga tozartar da sallah ɗin, suna ƙin yin ta, su yi ta su batta, su yi ta su batta, haka suna wasa dai da ita. An ɗauke ta sai sanda aka ga dama za a yi, ba ɗauke ta yawwa, ba a ɗauke ta a matsayin ibada na umarni ba. Ya ce to a ƙarshen al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a nan ne za a same su, sai su hau kan addini su yanda suka ga dama. Kin ga salihan bayi sun wuce, nagari mutanen kirki duka, to su kuma sai su ta tozartar da sallah ɗin, suna yin ta yadda suka ga dama. To saboda haka kin ga ina jan hankalin mutane, dan Allah mu yi ƙoƙari mu dinga yin sallah saboda mu samu mu shiga cikin aljannar Ubangiji.
Zan bayani. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Zan dawo wajen Malama Hauwa Bello Abdullahi. Malama, kaman yadda bayanai ya gabata, akwai wani matsala kuma dangane da abin da ya shafi duk a ƙarƙashin sallah, kamar maganar sutura. Tunda mun yi magana akan ita sallar nan tana da ƙa'idoji da dokoki. Yawwa, to daga cikin dokokin da aka ɗora mana ko kuma ɗaya daga cikin sharuɗan sallah shine suturatul aurat. To ɓangaren mata akwai yadda aka ce su suturce al'aurarsu, ɓangaren maza akwai yadda aka ce su zamanto su gabatar. To bari mu fara da ɓangaren mu mata, wanda in kika lura akwai matan daga baki ɗaya ba su damu da lulluɓi ba ko kuma hijabi, wanda shi kuma hijabin nan shi ma umarni ne, wajabci ne, kamar yadda aka wajabta sallah haka aka wajabta mace ta yi lulluɓi, ta suturce jikinta, ta yi hijabi. To muna magana akan sallah, wanda ita sallar nan ba za ta yi ba fa sai da wannan suturce al'aura ɗin, kamar yadda shari'a ta yi mana nuni, kuma hadisai da dama sun mana magana dangane da cewa almar'atu kullaha auratu. Idan aka zo wajen magana ta sallah ana buƙatar ta rufe komi da komi, Allah illa kawai aka ce illa wajahi wal kaffai, gaba ɗaya ta rufe ko ina sai fuska da tafuka. Waɗansu ma malaman sun nuna har fuskan ma in za a yi karo da za a yi sallar a gaban waɗanda ake ganin za a iya samun ɓanna ma a rufe da makamantar irin wannan. To yanzu mafi yawanci zamanin da muka shiga, za ki samu cewa Akwai matan da sun saba da irin ƙananan gyaluluwan nan mai shale-shale, wanda yake da'iman shi suke ɗauka a matsayin shine abin lullubinsu, wanda ba shari'a ce ta umarni da wannan ba. To kuma illar bayan fita da suke da irin waɗannan gyaluluwa, idan lokacin sallah ya riske su, in har za su yi sallah, sai ki ga ba su damuwa da to shari'a mai ta ce game da wani irin kaya aka ce in sa in gabatar da sallah. Malama, sai ki samu cewa waɗansu lokuta da irin waɗannan gyaluluwa da wai ake cewa sunan shi situru, to sai ki samu cewa kasiyatun ariyatun, wanda kawai an dai yafa shi ne, amma komi gashi nan kana gani komi surar jikinta ga yana a waje.
Ana gani a bayyane.
To kuma sai a ce to shin wai wajen maganar suturce al'aura ɗin nan da aka ce mana ya daga cikin sharuɗai na sallah, ga mu mata shin kowane irin gyale muka ga dama za mu iya sallah da shi ne, ko dai akwai yadda shari'a ta ce mace ta suturce jikinta wajen sallah?
Na'am. Na'am. Na'am.
Banda mu mata, a ɓangaren maza ma, kamar a wancan bayani da ya gabata kin kawo magana akan cewa wani irin sana'arsa kila mai aikin bricklayer ne, kamar birkila da muke faɗa da Hausa.
Na'am.
Wani zaki samu ma kila aikin shi suya kifi yake, wani zaki samu cewa nama mahauta ce, yankan nama yake da sau, duka aiki ne wanda ya zamanto mai albarka, amma kuma yana dangantaka da ɓata jiki.
Kamun kifi. Wata kuma yankan hatsi.
Ko kuma makaniki misali, wanda shi kullum yana cikin mai. Kowa dai da irin sana'arsa.
Na'am.
Mutum ya nemi halaliyarsa, matuƙar sana'ar da zai yi ba a haramta ta ba, to alhamdulillahi.
Na'am.
To amma wajen ibada idan ya zo, bai yiwuwa ya zamanto da irin wannan yanayin ka zai yi sallah. To kin ga a ɓangaren maza su karan kansu akwai yanayi wanda idan sallah ta taso, mafi yawanci irin waɗannan sana'o'in wanda zaki same shi da gajeren wando ake yin sa. To gashi kuma an ce a suturce al'aura yana ɗaya daga cikin sharuɗa na sallah.
Sallah, na'am.
Mu mata kaɗan daga cikin misalan da muka kawo, irin yanayin wata ba ta lulluɓin, musamman yanzu ana ganin an ci gaba.
Na'am.
So da yawa wasu ba sa lulluɓin. Ƙur'ani kuma abin da ya mana umarni akan lulluɓi, an gaya mana daga inda lulluɓi yake faruwa. To amma mafi yawanci yanzu kowa zai ga akwai yadda ya ga dama, yadda yake so ya yi. To in kin yi riƙa fita haka nan kina yawo, to shi wajen maganar sallar nan da aka ce ita ce mafi girman ibada, shi ma kawai sai ki ɗauki gina situru ki yafa shi kice da shi ne zaki sallah, ko dai yaya ne suturar mace ya kamata ya kasance a lokacin sallah?
Na'am. Da farko dai malama, ya kamata mu sani Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana annazafatu min al-iman.
Na'am.
Na farko kenan. Ita kanta tsaftar tana daga cikin addinin musulunci. Sannan kuma ayar hijabi lokacin da ta sauka ta yi umarni ne da cewa ba wai sai karan kan in an tashi yin sallah ba mace ya kamata ta suturta jikinta. A duk inda mace take, matakar tana tare da waɗanda ba muharramanta ba, kama ga ma'aikatan cikin gida, house boys da sauransu, ko wani dai zai shigo maka, to ka kasance kana cikin hijabinka, cikin kamalarka.
Na'am.
Saboda shi hijabi wani matsayi ne da ba kowa Allah ya ba mawa ba, illa wanda Allah ya so.
Na'am.
To idan mutum ya tashi sallan nan, ya kamata ya kasance yana da hijabi yalwatacce, ba wanda yake matsatse ba, wanda yake nuna mashi surar jikin shi, wanda yake bayyana surar jikin shi, ba kuma wanda ya dangale mashi ba, wanda hatta tafin kafar shi ana gani. Wato hatta ita kanta tafin kafar ita kanta al'aura ce.
Na'am.
Wani zai kasance idan ya zo wurin ruku'u za ku gani hijabin ana ganin diddigen shi, wanda shi ma wannan bai dace ba.
Na'am. Na'am.
Sallah ba lalle ba ne Allah ya karɓa.
Na'am.
Ko kuma idan mutum ya je sujada a ga ana ganin tafin kafar shi, shi ma wannan bai dace ba.
Na'am.
Ya kamata idan mutum ya tashi, in mace ta tashi yin sallah, ta rufe tun daga samanta har zuwa ƙasanta, ya zama na suturai ko hijabin yana da yalwa, wanda yanda ko ta yi ruku'u ko ta yi sujada zai rufe mata, ba tare da ta samu wani problem ɗin ana ganin tafin kafar ta ba, ko kuma ana ganin wani sashen jikinta wanda ya zama haramun.
Yadda ko ta yi sujada. Na'am. Na'am.
Yawanci za ku ga mata ma wasu in za su yi sallah, hijabin zai kasance ɗan guntu iya gwiwa, sannan zani ko skirt ɗin da aka sa yana da slit a baya.
Haka.
Ko kuma zanin da za a ɗaura ɗin ya kasance an ɗaura shi iya ana ganin gwiwan mace, wannan idon sawunta.
Na'am. Haka, kuma hijabin bai kai.
Kuma hijabin bai kai ba, kuma bata nemi safa ba ta sanya, balantana ya rufe mata wannan kafa tata.
Saboda haka da an shiga ta sanya gaba tafin kafa.
A hakan za a fuskanci Allah a yi sallan nan, wanda kwata-kwata bai dace ba.
Na'am.
Ba lalle ba ne Allah ya karɓi irin wannan ibada.
Irin wannan ibada. Na'am.
Sannan shi kanshi makan ɗin da kuma shi kanshi hijabin da za a yi sallah, ya kamata a ce yana cikin tsafta.
Na'am.
Akwai wadda za ku gani idan ta miƙo muku hijabi za a yi sallah, tsaman ma da yake yi, kai kanka zaka, wallahi ba za ka iya yin sallah ba. Kuma shi sallah, ita sallah tana buƙatar natsuwa. To babu wani natsuwa, saboda Allah Allah kake ka gama ma ka cire wannan hijabi. Kuma wata in ma ka ce mata kai hijabin nan ba zan iya yin sallah ba da shi, sai ya kasance ta zama ila tana ganin cewa kamar ka wulaƙanta ta.
Kamar sai ta ga an tozarta ta.
Kuma har wanda a hakan ba haka ba ne ba, dole zaka gaya mutum gaskiya, saboda mala'iku sukan cutu da mu kan abin da dan adam muke cutuwa da shi.
Na'am.
Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan mutum ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa, to ya dan kauce ma masallaci, saboda wannan abin yakan cutar da mutane da kuma su kansu mala'iku din.
Kai. Da waɗanda. Na'am.
Wata kuma in ta miƙa maka kafet ɗin sallah, za ku ga ya ma dandake saboda tsabar ba ma a kula da shi. Wari yake yi, ga tsami, kila an bar yara su tattaka, ita kanta ta tattaka, in an gama nan naɗe shi kawai ake a cusa, sai in lokacin wata sallah yayi. Kuma ba lalle ba ne ma lokacin sallah ana yin ta akan lokaci. Duk sanda
Wato irin wannan shimfiɗar, malama, kar in katse ki. Wani wato yakan kai kusan wata 6 ma ba a wanke shi ba.
ba a wanke shi ba. To
Dan saboda rashin sanin muhimmancin sallar ma sai ka ga shi kafet ɗin sallar ma ba a sa shi a lissafi.
ba a sa shi a lissafi.
Akwai gidajen da zaki shiga kuma ki ga babu ma abin sallah.
Ƙwarai kam, wata ma babu ma hijabin da za a yi sallah.
Eh, babu, akwai abu, babu abin sallar ma.
Sannan ni kaina nakan ce ni yawanci masallatai da su daina aje, saboda akwai masallatan da za ku ga ana aje hijabi. Mata za su taho daga ofis ko kuma daga wurin da hidimarsu, za su dan tsaya sallah, sai a cire gyalen a ɗauki hijabi.
Eh. Haka.
To in har kin san cewa wannan bai dace ki sallah da wannan ba, dan me za ki fito gida da irin wannan shiga kuma ki nemi hijabi a cikin masallaci? Ne sai in kamar tozarta addini ne shi kanshi.
Eh, haka, haka.
Ya kamata a barka ka je ka yi sallar ka hakan, wannan tsakaninka kai da ubangijin ka.
Tabbas.
Akwai waɗanda su kuma idan suka tashi ma yin sallah, malama, a cikin yanayin da suke yin sallah, yanayin ma kwata-kwata bai dace ba. Babu ruwan da za a yi alwala din, quite alright, kuma ga addini ya sauƙaƙe mana yin taimama. Ba a san cewa ga yadda ma za a yi taimama ba. Ba a san cewa ga yadda za ka tsarkake.
Rashin ruwa akwai option ba.
Na'am. Akwai option ba, baka sani ba.
Akwai wani ɓangare za ka iya ɗauka in baka samu wannan ba.
Yawwa, to kamar yadda malama ta gaya mana masu tariku salat, to wannan sai ki gani an jinkirta saboda babu ruwan, an nema an nema ba a samu ba, a koma a zauna.
Sai a koma a zauna.
To wanda kun ga wannan shi ma bai dace ba. Sannan su kansu maza su ma akwai yadda Allah ya ce su yi tashi su yi sallan. Za ku ga mutum kila ya fito daga filin ball, daga shi sai gajeren wando, an kira sallah, maybe ma ba shi ba sallah bace a cikin zuciyar shi, amma dan saboda ya ga mahaifin shi ya taho gashi kuma da wannan yanayi, sai wufi shige cikin masallaci ya je yayi, ga wando iya dan guntu bai ma rufe gwiwar shi ba.
Haka. Ƙwarai, ƙwarai.
To wannan kun gani ai shi ma ba suturar da aka ce shari'a ta ce mutum namiji ya amfani da ita yi sallah ba.
Babu cikar sutura da shari'a ta ce a yi. Na'am.
Dole sai mun kiyaye, mun gane cewa ibadan nan fa ba fa karan kanmu muke yi mawa ba, ba kuma mu ne muka ce mu yi ba, ba kuma ganin daman mu ba ne ba.
Na'am.
Allah Ubangiji shi ya ce a yi, kuma shi zai tambaye mu akan duk yadda muka gudanar da abin da ya ba mu iko ya ce mu yi din.
Na'am. To malama, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace. Amin.
To alhamdulillah. Masha Allah, malama Ummu Sulaim, zan dawo kanki.
To.
Kamar yadda ɗazu kika yi mana bayanan ɓangarori guda biyu wanda saura cikon na uku muke so mu ji. Kin mana magana akan waɗanda suka zamanto suna sallar amma ba tare da samun khushu'i da natsuwa a ciki ba, da waɗanda kuma suke yi ba bisa kan lokaci ba, da waɗanda kuma suka zamanto kwata-kwata ba sa yi.
Haka.
Wanda yanzu kwata-kwata waɗanda ba sa yi ɗin kuma suna kiran kansu musulmi, to menene matsayinsu? Dan da yawa akwai al'ummar musulmi za ki samu mutum zai ce miki shi musulmi ne, amma maganar sallah babu, har ma sai ki ji ana faɗin wanda fa baya sallah. A kira shi a yi mai nasiha sai ya ce ai zai yi.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Shi bai taɓa sha'awar in namiji ne ya shiga masallaci ba, bai taɓa sha'awar ya sallah a gida ba. Haka dai zai ta mu'amala da mutane amma kuma ba tare da yana sallah ba, kuma ko a jikin shi.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma baya sallah sai watan Ramadan.
Ƙwarai kuwa.
Akwai waɗanda su tamkar kaman bayi ne na watan Ramadan.
Haka.
Kamar Ramadan suke bauta mawa kaman ba Allah ba.
Haka.
Saboda sai a watan Ramadan, watan azumi ne zaki ga sun shiga yin sallah, su je masallaci a yi da su, ana gama Ramadan. To shikenan sun yi ban kwana da sallah. Ita kuma wannan sallar wato a mu musulmi ita ce hai'a mafi girma a gare mu, wanda komun kafircin mai kafirci da ya kalli sallah ya san akwai musulunci a nan.
Haka.
Bi ma'ana Sallah haske ce wacce take haskaka imanin masu yinta.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Kuma ita ce take zama kamar wato tuta wacce take ma'ana take jujjuyawa a duk inda al'ummar musulmi suke.
Ƙwarai kuwa.
Idan kana so ka gane waɗannan su wane ne, ta hanyar sallah kake ganewa.
Haka.
Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ita ce mafi girman ibada, kuma ita ce ma ginshiki na addinin gaba ɗaya.
Haka kuwa.
Tunda ya ce wanda ya tsaye da ita faqad aqama din. Haƙiƙa Wanda kuma ya zamanto wa man zai yi a faqad hadaba din.
ya tsaye da addini. Haka.
Wanda duk ya wulaƙanta sallar to haƙiƙa ya rusa addinin ne gaba ɗaya.
Haka yake.
Ya rusa.
Ƙwarai kuwa.
Sallar ba malama.
Sosai.
To kuma sai ga waɗanda suka zamanto ba sa sallar, don haka sai mu ji menene matsayinsu kuma da abin da Allah yake faɗa akan waɗanda suka zamanto ba sa sallah.
Malama, waɗanda dai ba sa yin ta gaba ɗaya, akwai aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, saboda akwai lokacin da Allah zai ba da damar 'yan aljanna su ga 'yan wuta. To idan ya ba su dama 'yan aljanna suka ga 'yan wuta a cikin suka ga 'yan wuta, sai su tambaye su, me ya kawo ciki ku wannan wuta? Sai su ce ma salaka kun fi saƙar, me ya kawo ku cikin wannan wuta saƙar? Sai su ce ƙalulan na minal musalli, ai ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. To shine rashin wannan sallah din shine sai ya kawo su cikin wuta.
Wato kawai direct
Eh, wutar saƙar za su shiga, saboda kwata-kwata ba su kasance daga cikin masu sallah ba, su ba sa yin sallah. Kuma tsakin ga alkawarin da yake tsakaninmu da tsakanin su sallah, duk wanda ya bar sallah faqad kafara, hakika ya kafirta. To shine nake jan hankalinmu mu duba hadisin da mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah ya faranta salloli biyar akan bayanka, yake gaya wa annabi, ya ce man ja a bihinna, duk wanda ya zo da su gaba ɗaya wa'annan salloli biyar ɗin, ya ce a cikin lokatansu, wasu judihinna da sujadarsa, wa ruku'uhunna da ruku'unsu, malama, duk gaba ɗaya da kushu'i ya zo wa Allah da su, ya ce alƙawari ne a gurin Allah ya shigar da shi aljanna. Kin ji fa, idan ka yi su aljanna ba ka shiga, ba wani abu, kuma aljannar ita muke ta nema. To shi ne Allah ya ce alkawari ne zai shigar da mutum aljanna in dai ya zo da su kamar yadda suke. Yawwa, idan kuma bai zo da su ba, Allah ba ya alkawarin ya sa shi a cikin aljanna. In ya ga dama ya yi masa rahama, in ya ga dama ya azabtar da shi, fa innahu ibad, domin bayinsa ne. Yawwa to.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin masu sallah daidai, da dokokinta da kuma ƙa'idodin da sharuɗanta.
Yawwa, amin. Amin.
Muna roƙon Allah kuma ya kare mu daga zama cikin shagaltattu ko kuma waɗanda makeup zai hana su yin sallah. Allah ya kare mu daga shiga wannan.
Amin.
Tsakani da Allah, duk waɗanda suka zamanto suna assasa irin wannan, in dai musulmi ne, ku ji tsoron Allah. Saboda mun shiga wani irin yanayi wanda duk idan muka bi matakai ɗaya bayan ɗaya, wato miyagun ayyukan musu suke kawo mana fitintunu a doron ƙasa. Saboda haka kullum idan lamari ya taso sai mu bincika mu ga menene. Kuma magana ta sallah ɗin nan kullum karantar da mu ake, duk wanda ya tashi musulmi ya san cewa ana sallah. To amma ba yin sallar ba, yin sallar a bisa dokokinta da ƙa'idojinta da tsare yadda Allah ya ce a yi da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yin sallah. Wannan idan mutum ya wannan shine ya samu wannan sallah din. Sannan kuma a gurguje abin da ba mu taɓo ba, tsakanin miji da mata, wato magana ta sallah, tunatar da juna yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin juna, musamman ma ga shi mai gida. Haƙƙi ne a kansa ya tabbatar yana ɗora matarsa wajen yin sallah kan lokaci da kuma lura da irin yadda take sallah da kuma 'ya'ya da iyalan gida. Wanda mafi yawanci a rayuwar aure kullum mun fi magana akan soyayya, yadda zaki mai kwalliya, yadda zaki sake tafiya, kullum mu kenan, kuma har yau matsalar ta ki karewa. Amma ba mu dawowa mu dubi shin ɓangaren addini, ita mata da miji soyayya kawai ake ta ci, shikenan miji bai damu da shigar matarsa wuta ba, mata bata damu da shigar mijinta gidan wuta ba. Dan haka shi karan kanshi magana ta sallah yana ɗaya daga cikin abin da ake so ma'aurata su riƙa a tsakaninsu. Ki tada mijinki lokacin sallah, ki masa nuni mahimmancin zuwa masallaci, musamman ma yanzu mata sun fi zuwa makaranta, da haka su suka fi karatu, su suka fi sanin hadisai da mahimmancin su. Maza su yi min afuwa, amma sun sani mata sun fi zuwa makarantar islamiyya. Da haka ke kika karanto kika san Abin da ran da kika ga yana bacci, tada shi. In kika ga ya fi sai ya sallah a gida, nuna mishi mahimmancin zuwa masallaci. Wannan shine cikar soyayya, ita ce cikar lobayya, ba irin lobayya ta banza da wofi da za a yi ta yi wanda ba a nemi lahira a ciki ba. Duk soyayya da za ku yi da wani gyare-gyaren aure, in ba ku nemi lahira ba, na banza ne.
Gaskiya.
Matar ka dama ƙarƙashin ka take. Allah ya yi magana, ya yi umarni ga mummunai inda yake cewa ku abu ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Dan haka Allah ya ja hankalin mummunai da cewa ku kare kawunan ku da ta iyalanku wata wuta. Wannan ayar kusan sai mu ce ta mafi ƙarfi akan maza, saboda su ne mata ke zama ƙarƙashin su da 'ya'ya. Haƙƙi ne a kanka ka sa matarka ta zamanto mai ibada, mai yin sallah kamar yadda shari'a ta shimfiɗa. Haƙƙi ne a kanka ka tsaya wajen ganin cewa 'ya'yanka suna sallah kuma suna yin ta kamar yadda shari'a ta shimfiɗa. Haƙƙi ne a kanka ya zamanto kana jan 'ya'yanka zuwa masallaci, ana sa musu ibada tun suna yara. Wannan duka haƙoƙi ne. Kun ga a cikin zamantakewa ma ta aure, wallahi dole sai an tsaye da sallah. Amare da suke shiga gidaje, ku buɗe gidajenku da salloli da yawan ibada a cikin gidan, zai kawo albarka ta aure, zai kawo zama lafiya. Ba ku buɗe gidajenku da kiɗe-kiɗe da yin abubuwan da ya zamanto bai dace ba. Idan aka tashi aure ga baki ɗaya, mafi yawancin auren yanzu ana fito na fito da Allah. Sannan idan an gama kuma a ce ana so a zauna lafiya. Allah ya gaya mana ku ji tsoron fitina da idan ta kunno kai ba ta tsaya akan waɗanda suka zamanto su ne suke zalunci ga wannan fitina ta kan kowa. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara shiryar da mu. Yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai a shiri na sama in Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama da iko za mu ɗora. A madadin sauran 'yan uwana, Malama Hauwa Bello Abdullahi tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad, sai kuma ni Halimatu Sa'id da na shirye shirin na gabatar, nike cewa fi amanillah.